Wannan shine Blue Whale wanda a tarihi aka yi ittifaƙin cewa shi ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam. Shi dai wannan kifi shine halittar da tafi kowace halitta girma a duk faɗin duniya, kuma nauyinsa an yi ittifaƙin ya kai tan 200, kuma yana da tsayi wanda ya kai ƙafa 108 ko kuma mita 33. Shi dai wannan kifi yana da kala mai kyau wadda take asalin bayyana kalar kyan ruwan teku. Wannan kifi idan mun ɗauki girmansa wanda aka yi kiyasin ya kai kwatankwacin giwaye manya-manya guda 25 haɗa da nauyinsu baki ɗaya. Bugu da ƙari, wannan kifi ba irin kifayen nan bane masu sha'awar cutar da ɗan adam ko kuma bil'adama. Kifi ne wanda yake da sauƙin kai kuma yake da tausayi. To jama'a, kada ku manta, wannan shiri da nake kawo muku, Mass Media Data App su suka ɗauki nauyin kawo shi. Kamar yadda na sha yin bayani, shine application ɗin da nake amfani da shi wajen sayan data. Domin ƙarin bayani akan wannan application, sai ku duba shirye-shiryen da na gabatar a baya. Ko kuma ku shiga profile ɗina, ku shiga link ɗin da yake kai domin sauke wannan manhaja ta Mass. Ne abin ban mamaki kuma ga wannan kifi shine yana ɗaya daga cikin dabbobi waɗanda suke da tsawon rayuwa, domin an yi ittifaƙin cewa wannan kifi yakan iya yin shekara 90 a raye. Ku yi following ɗinmu a tashar mu ta YouTube domin samun cikakkun bayani akan wasu halittu ko kuma wasu al'amura da suke faruwa a rayuwarmu ta yau da kullum. Naku Mr. J Bichi.